بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى صحابته الكرام ومن سلك مسلكهم إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daga wannan masallacin Juma'a na Government College Kaduna, wanda ya share da kaɗan da Hausa a wannan layi na College Road by Kurmin Mashi, Kaduna. Yau muna Lahadi a daidai wannan lokaci na tsakanin Magrib da Isha, kuma yau muna 24 ga watan Disamba shekara 25, muna 20 da muna 25 kenan ga watan Disamba shekara 2022 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, a shekara 2022 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yau dama yini ne da muka ware shi domin karatu a cikin wannan littafi da ake ce ma Ashifa bi Ta'rifi Huquqil Mustafa. Wannan littafi, kamar yadda aka sani, littafi ne a wannan ɓangare, littafi ne mai kima da daraja. A halin yanzu za mu ci gaba da karatu shafi na 79, bayani wato cikin abin da ya shafi zantuka na Annabi sallallahu alaihi wasallam, matsayinsu, darajarsu da kuma tasirinsu, sannan da kyautatuwarsu da fifiko da suke da shi a kan zancen kowa. Hakanan kuma daga batuwa ta inda babu wanda ya riga shi cikin irin waɗannan zantuka. Shi yasa manya-manyan malamai, wato ko ta hanyar faɗi, sun saba da zantukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci ba sai sun yi zurfin bincike ba na wurin cewa wannan zancen zancen Annabi ne ko ba zancen shi ba ne ba, saboda sabo da mu'amala da suke yi ga zantukan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To inda za mu tashi bayan inda muka tsaya, mai tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ke cewa: az-zulmu zulumatun yawmal qiyama. Wato shi zalunci duhu ne kan duhu a gobe kiyama. Duk mutumin da yake yin zalunci, ya zaɓi zalunci a rayuwar shi, dan ne na ƙasa shi aka fi kallo a matsayin zalunci, amma ba shi kaɗai ba ne ba. Duk wani abin da bai dace a yi shi ba, idan aka yi shi an yi zalunci. Akwai zalunci da ke tsakanin mahalicci da bawa, wato ta inda shi taliki zai dinga zalunta Allah subhanahu wata'ala ta hanyar yin bauta ga wani Allah, kaga yayi zalunci. To amma kuma mu muna ɗauka idan an ce zalunci shine na sama ya danna na ƙasa. To ga dai babu wani wanda yake saman Allah subhanahu wata'ala, amma kuma ya tabbata cewa bayin Allah suna zaluntan Allah, wasu daga cikinsu suna zaluntan Allah, ko mafiya yawan bayin Allah suna zaluntan Allah. Wannan shine ta hanyar yin shirka, ta hanyar jingina ma Allah subhanahu wata'ala ɗa, ta hanyar ainihin kore iko na Allah subhanahu wata'ala, ko sanya mishi abokin tarayya. Dukka wa'annan sunansu zalunci. To babu zalunci mafi girma irin shirka. Shi yasa haka Allah ya faɗi: inna shirka la zulmun azim. Sannan sau da yawa zaka samu cewa shi ma na ƙasa, ma'ana sai zalunci tsakanin bayi isu isu su bayi. Mu ɗauki misalin kamar mutane. To da zaran an ce zalunci, abinda muke kallo kawai na sama yana ƙwaran na ƙasa, amma da yawa ana samun sunkuyan haka ta inda na ƙasa ke zaluntar na sama. Wannan abu shi ya kawo mana baƙin talauci da mawuyacin hali, ta inda ainihin zaluncin yayi yawa. Zaka ga cewa ka ɗauki mutane su yi aiki a ƙarƙashinka domin su samu su ci abinci. Aikin da za su yi maka, su burinsu wato su ci ribarka, amma kuma kai ba za su cika maka haƙƙinka ba. Idan aiki ne ka ba su, sai sun tauye maka lokaci, kuma kai in ka tashi biyan su, za ka biya su a cikakken lokacin da ake yi.
Amma kuma su sun zalunce ka, sun tauye lokaci, sun zo ba lokacin da ya kamata su zo ba, sun zubar da wasu awanni ba su fara aikin ba, kuma suna sa ran cewa idan lokacin ya yi a ba su kuɗinsu gaba ɗaya. Wannan abu ne da yake yawan faruwa. Sannan in ka ga masu sayar da kayayyaki ga mutane, da yawansu haka za ga suke yi. Abin da ya shafi wato awon da za a auna na nauyi, da awon da za a auna na ta hanyar amfani da mudu, da awon da za a auna ta hanyar skeli, za ga cewa zalunci ya yi yawa. Zaluncin ya yi yawa ta inda ake tauye mutane. Haka nan wa'inda ake sa su aiki, wanda za a su buƙaci cewa to za a sai kaza da kaza da kaza, kowanne sai ga saboda zalunci an ƙara kuɗi akan kuɗin abin da ya kamata, ko aikin da ya kamata za a yi shi sai a yi shi a ƙi na kai tsaye, sai an yi zagaye-zagaye sannan a taho a yi ainihin aikin da ake buƙata, don kai ka gani ka ce an daɗe ana yi, an wahala, saboda a nemi kuɗi mai yawa a wurinka. Wannan ɗaya daga cikin zaluncin wato mutane da suke yi, wanda mu kullum kanmu yana kallon cewa na sama ne ke zaluntan na ƙasa. To wannan dalilan haka nan zaluncin da mutanen da za ga cewa ka ɗibi dukiyarka ka ba su domin a yi kasuwanci su zalunce ka, wannan yana yawa. Haka nan zaluncin da ake yi, kamar mutum ya sayi wani abu na amfani wanda za a yi shi yake kawo kuɗi na yau da kullum, za ka ga an yi wannan abun amma a ƙarshe ba a wanyewa lafiya, ko dai a lalata shi wannan abun, kamar irin motoci da kayayyakin sufuri da ake amfani da su. Sai ga cewa ka saya domin mutum ya amfana, ya samu ya ci abinci, ɗan shi je makaranta, ya iya kai ɗan shi asibiti, ya iya yin sauran hidindimu, amma sai ya bige ne yana zaluntar ka. Haka nan ɗan wani kamfani in kai dan da a amfana, kai ma arzikin kai haɓaka, sai ga kullun neman ake a durƙusar da kai. Su burinsu kamar ma daga cikin irin zaluncin ainihin na ƙasa, wai shi baya burin ya zama kamar ka, so yake kai ka dawo kamar shi, duka a dawo a zauna, abin da yake buri kenan. To wannan muguwar ƙeta da mugun zalunci shine ya haɗu ya haifar mana da baƙin talauci, saboda kowa yanzu tunda ya gane abin haka yake, duk matsalar da zaka zo ka kawo ka ce wani da Allah muna so ka sayan mana abu kaza, ka sayan mana keke napep, ko ka sayan mana mota karama, ko mota tifa, ko mota iri kaza, zai ce a'a, wannan ba a yi da ni. Komi menene ku tanaji da kai na abin da ya shafi gaskiya, zai ce ya daina wannan abin, ya kuma cire hannun shi akai. Dole ko kaga kenan an rasa ayyuka daban-daban. Mutanen da Allah ya hore musu kuɗi, kuɗin kenan ajiye a banki, Allah ya yawa da su, kuma ba su da niyyar su shiga irin wannan wato mu'amala, saboda sun ɗanɗana ba su ji daɗi ba, ko sun ga ta faru da wasu, su ma ba su ta faru da su. To duk wannan yana daga cikin abin da inda an fahimta duhu ne kan duhu a gobe kiyama. To amma mu so da yawa idan an yi abin da mutane ko suke so su ji an faɗi, a faɗi zaluncin na sama shine ake so da a faɗi. To kuma in dai zaluncin na sama za a yi ta kallo, to ba za a gyara ba, domin daga na ƙasan ne yake koma ya zama na sama. To idan ko aka magance na ƙasan, to shine sai ka samu cewa za a kuɓuta daga saman, ba za a samu zaluncin ba. Wannan abin da yake nuna mana kenan. To saboda haka dai na sama yayi zalunci ko na ƙasa yayi zalunci ko ma duwa yayi zalunci, a gobe kiyama sakamakon shi a wurin Allah subhanahu wataala duhu ne kan duhu. Ma'ana kenan babu haske, babu alheri akan yi. To wannan zance ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake al-Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaita daga gare shi. Kamar yadda muka faɗi, akwai wasu zantukan da za ga cewa suna cikin wato karin magana ne na Larabawa, amma ta hanyar kuskure sai a jingina ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ire-iren su duk in mun gani muna bayani na abin da yake bai da asali, bai tabbata ba, ko kuma na abin da yake wato ainihin chain ɗin har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai rauni a wani ɓangare, to duk shi ma wannan ba a cewa a jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a yi shiru, dole sai an yi bayanin wannan matsala inda take. Wa qawluhu fi ba'd du'aihi, da cewa shi a wani ɓangare na addu'ar shi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi: Allahumma ya Allah, inni as'aluka rahmatan min indik, ni dai ina roƙonka rahama ta musamman daga wurinka, tahdi biha qalbi, wanda zaka shirin da zuciyata da wannan rahama, wa tajma'u biha amri, kuma zaka tattara dukkan al'amarina, wa talummu biha sha'fi, Kuma zaka tattara duk abin da wato ya rarraba ko ya farraka na al'amarina. Wa tuslihu biha ghaibi, kuma zaka gyara duk wani abun nawa da ba yi nan tare da ni. Wa tarfa'u biha shahidi, kuma zaka ɗaukaka duk wani abun da yake nawa gashi. Wa tuzakki biha amali, kuma zaka tsarkake aiki na da wannan rahama. Wa tulhimuni biha rushdi, kuma zaka cusa min shiriyata a ƙarƙashin wannan rahama. Wa taruddu biha ulfati, kuma zaka dawo min wato da haɗuwata ga ƙarƙashin dai wannan rahama. Wa ta'asimuni biha min kulli su'in, kuma zaka tsare ni da wannan rahama, a wato sakamakon wannan rahama da nake roƙon ka min daga dukkan mummuna zaka tsare ni. Allahumma ya Allah, inni as'aluka al-fawza, lalle ni ina roƙonka samun dacewa da cin riba inda al-qada'i, wato lokacin zartarwa, wa nuzuli shuhada, da kuma lokacin wato da aka sami wato baki suka sauka wurina na abin da zan yi musu na garan baki, wa Aisha su'ada, da kuma ka taimaka min wato in yi rayuwa irin ta masu arziki, wa nasra, da samun taimako, alal ada, akan wato makiya. Mun fahimta ko? Wannan hadisin al-Imam Tirmidhi ya ruwaice shi, hadisi ne na 3419, amma hadisin bai tabbata ba dan akwai rauni a cikin wannan hadisin, bai tabbata ba na kai tsaye zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Alqadi Iyad ya ci gaba da cewa ila ma rawatu al-kafatu anil kafa, zuwa dai da abin nan da wato alkafa, kowa da kowa ya ruwaito, anil kafa, daga dai kowa da kowa din. Mun gane ai ko? Yake faɗi ma'ana mutane masu yawa, min maqamatihi, na matsayi daban-daban na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa muhadaratihi, da kuma ainihin faɗakar da jama'a da yake a cikin taro, wa khutabihi, da hudubobin da yake yi a kan mimbari, wa da'iyatihi, da kuma addu'o'i da yake yi, wa mukhatabatihi, da kuma zantawa da yake yi, wa uhudihi, da alƙawurransa, mimma la khilafa, na abin da babu saɓani, annahu nazala zalika martabatan la yuqasu biha ghayruhu, lalle manzon Allah ya saukar da wannan zuwa ga matsayin da ba a kwatanta shi da wani shi. Wa haza fiha sabqan, kuma ya samu wato ya samu samun tserewa, ya tserewa kowa idan ana maganan wato maganganun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wurin azanci da fasaha da ƙwarewa, ya tserewa kowa. La yuqdaru qadaruhu, ba a iya gwargwadon ganin darajar wani da darajar shi. Wa qad jumi'at, kuma haƙiƙa an tara su, min kalimati, na kalmominsa, allati lam yusbaq ilaiha, wanda ba a riga shi faɗin su ba. Wala qadara ahadun an yufragha fi qalibihi alaiha, babu kuma wani da yake ganin cewa za iya gamawa wurin juyawan shi alaiha a kansu. Ka kaulihi, kaman inda yake cewa hamiyal watisu, tanda ta yi zafi, wa mata hatfa anfihi, kuma ya mutu ba ta ba ya mutu. In aka ce mata hatfa anfihi, mutumin da ya mutu ba duka, babu suka, babu sara. In gane ko? To duk wannan ya daga cikin irin maganganun shi wasu masu kima da daraja. Duk kuma ba a riga shi daga faɗansa ba, ya ji an yi ba ne bi shi ma yake faɗi. Kamar abin da ya shafi wato karin magana, zaka ji duk mun ji an yi ne, mu ma yanzu muna ci gaba da faɗinsu. Shi yasa karin magana in mutum ya zo da abin da babu shi ya ce to ai wannan ai ma'ana kenan Hausa bai san wannan faɗin naka ba, domin ba daga cikin karin magana. Wani kawai shi kaɗai ba zai zauna ya ci ya ƙirƙiri karin magana ba, sai dai abin da dama akwai shi shine sai ya zo ya ci gaba da shi ma a ji ya faɗe shi don wani matsayi da ya daidai da a faɗi hakan. Da kuma kamar inda manzon Allah ke cewa la yuldaghul mu'minu min hujrin marrataini. Kaga wannan hadisi shi ya tabbata yana cikin Bukhari da Muslim. Yake cewa ba a cizon mumini a rami ɗaya so biyu. In mutum mumini ya sanya hannun shi ko kafar shi aka cije shi a wani rami, To bai sake cewa to bari in canza wani hannun in miƙa a sake cizon shi a wannan ramin. Kaga wannan karin magana ce, amma babu wanda ya riga Annabi sallallahu alaihi wasallama yin ta. Ina ganin kuma wannan ne da yawa mutanenmu suka ɗauka. Idan ya samu wasu kuɗi, ta iya yiwuwa ya gama aiki ne na ofis, ya samu kuɗi na gratuitin shi da aka tara mishi, ya sayi keke napep da yawa, ko ya sayi wasu motoci da za a yi sufuri da su, ya bada. Ko da aka tashi wayancan an gaggabe su, wancan ma sun zama condemn, wayannan sun zama kaza. Yana da wuya idan ya sake samun wasu kuɗi a nan gaba ka zo ka ce mashi kuma ya ƙara yin wannan sana'a, zai yiwu? To wannan ne mafi yawancin mutane suka ce sun koyi darasi da shi. Zaka ji mutum ya ce a ai ba a cizon mumini so biyu a rami ɗaya. Kamar mutum ne ka ba shi jali, ka sayi mishi mota, ka ce to a je a yi ta zagayawa, a yi aiki, a samu a ci abinci. Ya je sai da ya gaggaɓe motar tun da bai san zafin kuɗin ba, ya gaggaɓe ta, ta lalace, ta taho babu, sai kuma daga baya zai ce maka da Allah ai haƙuri, yanzu zan gyara. To yana da wuya, in dai ka san da wannan zancen, yana da wuya ƙara yin haka da kai. Mun fahimta ai ko? Saboda mene zaka ce ai ba a cizon mumini so biyu a rami guda? Allahumma illa in dai sai dai in a ce ɗanka ne shi, kuma wannan dalili mataki na kana ba shi tarbiyya ne, kana tunanin cewa to ka dai koyi darasi, kaga irin yadda na yi watsi da kai, to yanzu ma zan sake jaraba kuma Allah ya maka albarka. Kaga wannan sai dai in dolanka ne. To wannan duk ta iya yiwuwa yana daga cikin abin da mutane suka wasu da shi. Shi yasa lalle ne mu yi ƙoƙari musamman mu kan mu amana. Sannan yana daga cikin zantukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma wannan ya tabbata gare shi, yace wasa'idu man wu'iza bi ghairihi, mutumin da yake mai arziki shine wanda ya wa'aztu ta hanyar wani shi. Mun fahimta ko? Wanda ya wa'aztu ta hanyar wani shi, wani abu ya same shi sai ka ce to ya zama darasi, ni ma bari in ɗauka in kiyaye don kada irin abin da ya samu wane ya same ni. Amma fa bai daidai da cewa in kaga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta ka shafa mana ka ruwa, wannan ƙeta ce. Mun fahimta ai ko? Wannan yana daga cikin karin maganan, duk da dai ni ba Hausa na karanta ba, amma ni ina ganin ta cewa wannan yana daga cikin ƙeta, irin kai ta kanka kenan ka rabu da wani. Wani kaga gemun ɗan uwanka ya kama da wuta ka shafa mana ka ruwa, wannan bai daidai da wannan ba. Ga dai wannan dai wanda yake mai arziki shine wanda ya wa'aztu ta hanyar wani shi. To wannan dai malam yake cewa fi akhawatiha, cikin ƴan uwan waɗannan zantuttuka, ma yudrikun naziru al'ajaba fi mudammaniha, wanda shi mai kallo zai riski abin mamaki kuma abin ƙayatarwa cikin abin da suka kunsa. Wa yadhhabu bihi al-fikru fi adna hikamiha, kuma tunani zai tafi da shi cikin mafi sauƙin hikimomin hakan. Wa qad qala lahu ashabuhu, kuma abokan sahabbai sun ce mishi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce mishi, ma ra'ayna alladhi huwa afsahu minka, mu taɓa ganin wanda ya fi ka fasaha ba. Manzon Allah ya fi su fasaha. Fa qala, sai yake cewa, wa ma yamna'uni, me zai hana ni da in fi ku fasaha kuwa? Wa innama unzila alqur'anu bilisani lisanin arabiyyin mubin, kuma hakika an saukar da alqur'ani da harshe na harshe nan balarabe mai kuma wanda yake babu wani sarƙaƙiya a cikin shi, mai bayyana da komai. To kaga wannan ma bai tabbata ba. Mun fahimta ai ko? Domin su sabon nashi ba wani yaran ne ba, su ma larabawan ne. Wannan ya zo ma cikin littafin kawai da al'imamu Suyuti ya ambace su. In ka ji an faɗi irin wayannan littafin kawai kaka wahala da kanka, hadisin da ya zo cikin su mai rauni ne. Shine wani littafi mai suna Kanzul Ummal. Mun gane ai ko? Shi yasa ma al-Imamu al-Askari da Arrama Hurmuzi suka ce a'a, wannan suna daga cikin dai wato karin magana ne na Larabawa. Wa qala marratan ukhra, kuma wani lokacin na daban ya faɗi. Mun gane ai ko? Ana afsahul arab, ni ne duk mafi fasaha cikin Larabawa, bai da anni min Quraishin, sai dai kuma dama ni daga cikin Quraishawa nake.
Wa nasha'tu, kuma na rayu ne, na taso, farkon tasowa na fi Bani Sa'adin, cikin Banu Sa'ad, wanda waɗanda suke ainihin su daga ƙauye suke. Amma shi ma wannan hadisin ba da danga, ma'ana ba wani chain da za a ce daga shi wannan mawallafin littafin inda hadisin yake akai har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda ka wannan zance bai da asali. Kamar yadda dama na faɗi, a cikin wannan ɗin za mu ji akwai abin da ba su kenan ba, wato ba daidai ba ne, ba zantukan Annabi ne ba sallallahu alaihi wasallam. To fa jumi'a lahu bi dhalika sallallahu alaihi wasallam, an tara ma mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da haka din quwwatu aridatil badiya, wato ƙarfi na abin da ya shafi wato zama ƙarfi irin na abin da ya shafi wato tasowan ƙauye. Duk wanda ya taso a ƙauye, ba wai farkon tasowan shi, lokacin farkon tasowan shi, ba wai ya tashi gama rayuwa ba, a'a, a nan aka farkon tawan shi, kamar a nan aka yaye shi, ya shekara 3, 4, 5, 6 a ƙauye, to za ka same shi da yana da ƙarfi na arida, na bujurowan abu, waje zalatuha, da kuma gwaggwaban abin da ke ƙauye, wani sa'atu alfazil hadira. Sannan kuma Annabi sallama an yi mishi wato ainihin ƙyalli na lafizza, wato na birni, manzon Allah shi ke tare da su. Wa raunaqu kalamiha, da kuma abin da ke ƙayatarwa na zancen mutanen birni, ila ta'yidil ilahi, tare da ƙarfafawa daga Allah, allazi madadahu alwahyu, wanda wahayi ya daɗe shi da shi, allazi la yuhitu bi ilmihi bashariyun, wanda babu yanda za a yi wani mutum a ce ya kewaye da sanin haka. Wa qalat Ummu Ma'bad, ita wannan mata da ake ce ma Ummu Ma'bad ta ce, sahabiya ce, fi wasfiha lahu, wurin siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama da take yi, ta ce shi Annabi sallallahu alaihi wasallama hulul mantiq, mai zaƙin magana ne. Ka san akwai mutumin da idan yayi magana za ka ga baka son kai kusa da shi. Akwai mutumin da yake bai da magana mai daɗi saboda irin halin shi. In zai yi magana sai maganan ta so sarai. Za ga ire-iren su ma an gane su a abin da ake so a samu gyara, ba a barin su da su yi magana, don su za su kwaba abu ne. Mun fahimta ai ko? To shi manzon Allah yana da magana mai daɗi, shine hulul mantiq. Sannan ta ce kuma bayan nan shi faslun, magana Annabi yanda ka san ana sa mata koma, a rarraba take. Ba yana magana ne ba kawai na hauragiya, a tsare suke tahowa. La nazrun, manzon Allah baya da magana wanda yake bai kai ba, takaitacce, wanda yake yayi baya ka rasa sanin kamar ya faɗi kalma. Ka san akwai bambanci, in mutum kalma ya faɗi to ai ba ta ba da wata ma'ana ba, dan ba sentence ba ne ba. To manzon Allah idan ya tashi faɗin magana, yana faɗin magana take ta wuce matakin kalma, amma kuma bata kai matakin surutu ba. Akwai mai surutu caka caka, san surutan banza babu fa'ida. To shi manzon Allah la nazrun, ba ma'ana magana shi ba takaitacciya bace ba, maganar shi gamsasshiya ce mai isa. Wala hadrun, kuma maganar shi wato ba surutai ba ne ba, irin kawai cakaki da surutu mara amfani. Ka anna mantiqahu kharazatun nuzimna, kai ka ce zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam ne wani abu ne da aka tsara shi wanda bai rabuwa da juna. Misali kaman ka ce irin kaman sarƙa ce da aka tsara ta, babu inda ya tsinke, kowanne yana jone da na gaba. Haka zancen Annabi yake. Wa kana jahira saut, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai buɗaɗɗiyar murya ne shi. In an ce jahiru saut, shine wanda yake ko babu speaker in yi magana ana ji daga nesa. Ma'ana wanda zaka ji maganar shi na da zaƙi, yana da buɗaɗɗen maƙogwaro, ba wanda zaka dinga jin kaman ainihin kaman an shaƙe wato ɗan taure ba. In yana magana ka dinga jin cewa kamar mai mashaƙo. A'a, shi jahiru saut, muryar shi magana ce wacce take daga jinta akwai kwarjini a cikinta. Hasanan naghma sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah yana da daɗin murya, muryar shi na da daɗi. Mana idan ka na jin maganar za ta dinga tsima ka.
Zaka so ka ji ta saboda tsaftar zuciyar shi, saboda tsaftar zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana musulmi kuma ya mutu a musulmi, to duk wanda zai zo wanda shi bai gamu da manzon Allah ba, wannan ya fi shi falala. Komai ilimin da wannan ya tara, komai aikin da ya musulunci, wannan da ya gamu da manzon Allah ya fi wanda ya zo bai gamu da manzon Allah ba. Komai yawan musulunci kuwa, ko me yawan musulunci, wannan wanda ya gamu da Annabi sallallahu alaihi wasallam din ya fi shi, saboda wannan tasirin wato gamuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma tasirin abin da mutum ya karɓa na ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallama, na ainihin wato ayyukan shi, na ainihin wato zantukan shi, na ainihin abin da ya shafi addinin shi da bawa ya gani. To shi yasa babu wanda zai zo wanda yake kamar shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fasali kenan na biyar, mun kare fasali na biyar. Sai alfaslu sadis, fasali na shida, zai mana bayani ne akan sharafu nasabihi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da dangantaka mai daraja. Shi ɗa ne mai daraja kuma ɗan masu daraja ne shi. Akwai wanda yake za ga cewa misali ko da shi Allah ya yi shi ya kuɓuta, to baya so a san waye mahaifin shi, saboda mahaifin an tashi faɗi za a ji ba za a faɗi abu na gari ba. Baya so ma ya ji a faɗi labarin gidansu. Babu mamaki ma shi a yanzu ya gudu daga mahaifin shi ya koma wani wuri saboda ƙazanta yanayin gidansu. Mun fahimta ai ko? To shi Annabi sallallahu alaihi wasallama tun daga gare shi har zuwa Adam alaihi salam babu wani abin da ya shiga na zina, duka aure ne a cikin jahiliya da kuma ainihin wato cikin musulunci. Shi yasa yake cewa wa karamu baladihi, da kuma garin da aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallam gari ne mai karamci mai daraja. Wa man sha'uhu, da kuma inda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi, ma'ana nan mahaifar shi. Sai ke cewa wa amma sharafu nasabihi, amma daraja ta abin da ya shafi dangantakan shi, wa karamu baladihi, da kuma abin da ya shafi wato karamci da daraja na ƙasar shi, wa man sha'ihi, da kuma inda ya tashi. Fama la yahtaju ila iqamati dalilin alaihi, wannan kowa ya sani baya buƙatan a tsayar da wata hujja wacce za ta yi nuni akan haka, babu wannan buƙatan. Wala bayanin mushkilin, kuma baya buƙatan a ce akwai wani abu mai rikitarwa da ake so a yi bayani wanda in an yi bayanin shi zai ƙara darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Babu wani abin da wai ake so a nemo shi wanda sai in an nemo shi za a gane manzon Allah da daraja, babu shi. Mun fahimta ai ko? Wala khafiyin minhu, babu kuma wani abun da ya ɓoyu wanda wai ake so a bayyanar da shi, sai in an bayyanar da shi za a gane a ce a ashe yana da daraja, babu wannan abin. Fa innahu nukhbatu Bani Hashim, domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Banu Hashim shine zababbe, ma'ana shine wanda yafi kowa a cikin su baki ɗaya. Kamar yadda wani mawaki ne ke cewa wa idza sakhara al-ilahu unasan lisa'idin fa innahum su'ada'u. Idan shi wato abun bauta na gaskiya ya hore ma wasu jama'a wani mutum mai arziki shi ɗaya, to duk su ma sun zama masu arziki. To saboda sanadiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam ne Banu Hashim suka zama mutane na a faɗa masu darajar da suke sun fi kowa baki ɗaya. A duk ƙabilun duniya babu ƙabilar da ta kai Banu Hashim. Kamar yadda duk ƙabilun duniya babu kaman Qurayshawa, sannan a cikin Qurayshawa babu kaman Banu Hashim, a kuma cikin Banu Hashim babu kaman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da malam yake so ya faɗi. Bayan nan wasamimuha, kuma shine ainihin wato tatuwan tsaftar ita wannan a wasalalatu Quraishin. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine kaman abin da ka sani ɗin nan, shine zare wato a cikin Qurayshawa. Ma'ana kaman abin da za a zo ne ana son a zaro wanda ya fi kowanne kyau, Za ka zaɓa, ga su nan ne da yawa, sai wanda ka zaɓa idan kai ga wanda ya fi kyau ɗin ka zara. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a cikin Ƙuraishawa. Wasamimuha, duk dai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin da yake mafi tatuwa a cikin su ɗin. Wa ashraful arab, kuma shine mafi darajar Larabawa. Wa azzuhum nafaran, kuma shine mafi biwayarsu da jama'a. Min qibali abihi, ta wajen ɓangaren mahaifin shi, wa ummihi, da mahaifiyar shi. Shi yafi kowa daraja inda an kwatanta biyun baki ɗaya, ɓangaren uba da ɓangaren uwa. Wa min ahli Makkata, sannan daga kuma cikin shine da yafi daraja daga cikin mutanen Makka. Min akrami biladillahi ala Allah wa ala ibadihi, wanda ko mafi darajan garuruwa da Allah ya zaɓa suke nashi. Mun fahimta ai ko? Da kuma mafi darajan garuruwa da mutane su ma suka zaɓa. To nan malam ma ya amfani da kalmar min. Babu wani garin da ya fi daraja gaba ɗaya a cikin garuruwa kamar garin Makka. Kaga ba ma min za a ce ba. Kuma a wurin mutane musulmi babu wani garin da ya fi darajan garin Makka. To wannan dai shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yake ce mana: حدثنا قاضي القضاة حسين بن محمد الصدفي رحمه الله قال: حدثنا القاضي أبو الوليد سليمان بن خلف قال: حدثنا أبو ذر عبد بن أحمد قال: حدثنا أبو محمد السرخسي وأبو إسحاق وأبو الهيثم قالوا: حدثنا محمد بن يوسف قال: حدثنا محمد بن إسماعيل، الإمام البخاري كنان، قال: حدثنا قتيبة بن سعيد قال: حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عامر عن سعيد المقبري عن أبي هريرة رضي الله عنه، daga Abu Hurairah Allah ya kara mishi yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzon Allah ya ce: bu'ithu, an aiko ni ne, min khairi qurunin, daga cikin mafi alherin zamunna na bani Adama, su wato 'yan Adam. Ma'ana Allah ya aiko Annabi ne sallallahu alaihi wasallam daga cikin mafi alherin wato lokaci na su banu Adam, ma'ana 'yan Adam. Mun gane ai ko? Cikin mafi alherin lokaci, wato in an ce, wasu suka ce abin da ake ce makarni shine shekara 100, shine zancen da ya fi shahara, shekara 100 shi ake nufi daga karni. To mafi alherin duk wani shekara 100 da take bayan wata shekara 100, to babu lokacin da yake mafi alheri irin lokacin da aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa karnan lokaci shiga na shekara 100, century kenan, fa karnan, da kuma lokaci na da ke biyowa bayan shi, hatta kuntu min alqarni alladhi kuntu minhu, har na kasance cikin wannan zamanin da nake cikin shi. Wannan hadisin yana cikin Bukhari. Kenan babu wani lokaci da yafi daraja a cikin zamanin duniya baki ɗaya tun daga halittan Adam alayhi salam izuwa lokacin da aka aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shekara 100n da aka aiko manzon Allah shi yafi dukkan shekarun da suke baya, kuma shi yafi dukkan shekarun da suka biyo bayan haka. Hadisi ma ya tabbata yake cewa khairul quruni qarni, mafi alherin lokaci shine zamanin da nake aka aiko ni zuwa ga mutane, shi mafi alherin zamani. Ma'ana kin duk zamanin da ya gabata baya da zamanin da zai zo gaba bai kai darajar wannan lokacin da aka haifi Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, aka aiko shi zuwa ga mutane. Wa anil Abbas radiyallahu anhu annahu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa Annabi ya ce, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, inna Allah khalaqa al-khalqa, Allah ya halicci halittu, faja'alani min khairihim, sai ya sanya ni ne mafi alherin su, min khairi qarnihim, kuma ya sanya ni mafi alherin lokuta baki ɗaya. Thumma takhayyara alqaba'il, sannan Allah ya yi tankaɗe da reraya na ƙabilu, wato na dukkan ƙabilun duniya, faja'alani min khairi qabilatin, sai ya sanya ni cikin mafi alherin wato ƙabila a cikin ƙabilu. Kenan su Qurayshawa kenan da ya sanya su cikin Qurayshawa. Thumma takhayyara albuyut, Sannan Allah ya zaɓi dukkan gidajen bil adama baki ɗayansu, faj'alani min khairi buyutihim, sai sanya ni a cikin mafi alherin gidajen Banu Adam, wato gidajen su 'ya'yan Adam baki ɗayansu tun daga halitta Adam har zuwa ƙarewan duniya, babu gidan da ya kai alherin gidan Banu Hashim. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓi annabi cikin wannan gidan. Sai ya ce to duk da haka fa ana khairuhum, su wannan gidan da Allah ya zaɓe ni ya sa ni cikin su, to ni ne mafi alherin su, ni ke gaba, ni ne na farko a cikin su. Nafsan garai wa khairuhum baitan, kuma ni ne na fi su alherin gida. Gidana ya fi dukkan kowane gida alheri. Babu wani iyalin da ya kai iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk cikin duniya baki ɗaya. Wannan shine abin da wannan zance ke karantarwa. Jama'a mun gane ai ko? Yau abin da wannan zancen ke karantarwa kenan. Sai dai a amana ta ilimi, wannan hadisin wato jingina shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai bayyanar rauni, amma magana haka take. To insha Allah za mu dakata a nan, sai kuma idan Allah subhanahu wataala ya nuna mana mako mai zuwa, sannan ne za mu tashi a shafi na 82. Muna fatan abin da muka faɗe shi daidai Allah ya ba mu ladan shi, wanda muka kuskure Allah muke roƙo da ya mana gafara baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.